Wani tsuntsu.
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Wata mata ta garzaya gaban kulemanta sabo bayan da ta ce mijinta ya yi mata tsirara. Sana'ar POS dai sana'a ce da ludayinta ke kan dawo, sai dai ga mata na da tarin ƙalubale.
Saboda ita POS gaskiya ba sana'an da za a ce zaka dawoma da ita ba ne dindindin. Inda namiji na son ki yana kishi, gaskiya ba zai bar ki wai ki fito titi kina zama a POS ba. Gaskiya ba zai yi.
Shi ko wani amini ya halaka abokinsa ne akan wasu 'yan kuɗaɗe da basu taka karya sun karya ba. Al'ummar Najeriya kimanin miliyan 33 ne suke cikin baƙin talauci a cewar gwamnatin tarayya. Shin koya wasu 'yan ƙasa suke kallon wannan batu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan musifa ce babba.
A yi mata abin da ya wuce na kowa. Garin Sardauna ne fa. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya jaddada masa rahama, garinsa ne.
Wayannan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na rana.
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Badukko, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamuran da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa akalla mutum kimanin miliyan 33 ne suke fama da matsanancin talauci a ƙasar nan. Rahoton binciken da aka gudanar a watan Nuwamban shekarar 2021 zuwa watan Fabrairun wannan shekara ya tabbatar da cewa kaso 65 daga cikin 100 ne ke fama da mugun talauci a ƙasar nan, musamman ma a yankin Arewa, inda ya bayyana jihar Sokoto a matsayin jihar da take fama da baƙin talauci. A cewar rahoton, ya nuna kaso 91 ne daga cikin 100 na al'ummar Sakkwatawan Shehu ke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Shin koya wasu al'umma suke kallon wannan batu? Sai suka kaɗa baki suka ci.
Sunana Umar Adamu Abubakar Barin Wuta daga Barnawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan musifa ce babba. A ce muna da gwamnatin tarayya, mu 'yan arewa, a fitar da wannan sanarwar, abin akwai ƙalubale babba a tare da mu. Ai idan ka duba ƙuri'un da aka zuba aka mallaki wannan gwamnati, yawanci daga arewa ta fito, amma ba wanda suka fi azabtuwa a cikin wannan gwamnati sai 'yan arewa. Buga takardu ana cika fom fom a arewacin Najeriya, wallahi ba zan iya ƙirga maka ba. Fasfot ɗina na fi yafi 45, har yanzu ina cika, babu ko sisi da ta shigo. Wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana mafita.
Sunana Muhammad Saminu Ahmad. Wannan abu da ya samu Sakkwatawa, muna ne roƙon Allah, Allah ya cire su. Talauci kam gaskiya babban abu ne, kuma a ra'ayina zan ce wannan abu ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta san abin da za ta yi akan Sokoto, saboda in aka duba fa Sokoto ya kamata a ce in akwai wani abu da za a yi mata, a yi mata abin da ya wuce na kowa. Garin Sardauna ne fa. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya jaddada masa rahama, garinsa ne. Kuma an ka duba ba wai akan talauci ba ne kadai, suna da ƙarancin ilimi. A duba su a san abin da za a yi a kansu.
Idan shirin namu ya tsallaka garin Barnawa dai, har kullum akan yi kira ga mawadata su kasance masu taimakon marayu da kuma marasa ƙarfi don ganin cewa sun samu rabauta gobe kiyama. Inda a yau Alhaji Sunusi Daɗin Kowa kuma Dokajan Barnawa ya shirya taron addu'a ga mahaifinsa da kuma ƙaninsa, gami da walima ga wasu marayu da suka rasa iyayensu bayan da mahaifinsa Alhaji Idris yake cika shekaru 2 da barinsa duniya. Shin ko me ya ja hankalin Dokajan na Barnawa yin wannan taro?
Ba wani abu ba ne, sauraron rediyo shi ya ƙarfafa min jin maganganun malamai da suke cewa duk wanda ya ci da maraya, Allah zai matsawon marayan nan ya farin ciki, shi ma Allah zai faranta mai har ƙarshen rayuwan shi. Sannan kuma wannan walima na cin abinci ga marayu hadiya ce ga mahaifina, ladan ya kai gare shi da shi da ƙanina, wato Muhammadu Aminu da ya rasu watan 1 22 ga wata, mahaifina ya rasu watan 11 22 ga wata. To.
Dalilin kenan, saboda ina roƙon Allah ya karɓa abin da aka yi, ya kai ladan gare su.
Wasu daga cikin marayun da suka halarci wannan walima sun yi addu'a ga mamatan da suka kwanta dama tun daga lokacin Annabi Adamu zuwa yau.
Sunana Huzaifa Abdullahi, wanda ya rasu tun daga zamanin Annabi Adam, Allah ya kansu, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa mu cikin aljanna, dukan mu ma Allah gafarta mana.
Sunana Khalid Shafi'u. Gaskiya abin da zan ce dai ana gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ɗan mamacin, duk wanda suka rasu tun daga lokacin da aka yi annabawa har zuwa wannan lokacin, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta.
Fatima, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Ga kuma yadda addu'o'in suka kasance.
Kuma Allah ka tsare mu, ka tsare ƴaƴan mu da zuri'an mu baki da ila mu kiyamati. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka saka mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Mu karanta Fatiha ɗaya, qul huwallahu 11, salatul Fatiha.
To mu ana sai mu ce Allah ya ji kan waɗanda suka rigaye mu ya kuma kyauta ƙarshen mu in tazu. To wannan kenan. Sana'ar POS dai sana'a ce da ludayinta ke kan dawo a halin yanzu, ganin cewa matasa da dama sun runguma sana'ar ta POS a matsayin hanyar da za su cimma tsira a rayuwarsu tare da rufawa kansu asiri. Sai dai kuma wasu mata su ma sun shiga wannan harkar gadan-gada duk da tarin ƙalubalen da take da shi. Kamar yadda wata matashiya mai suna Amina ta bayyana mana cewa sana'ar POS fa bai dace da mata ba, inda ta ce duk daren daɗewa gidan miji za ta ji, kuma ba zai yiwu ba a ce tana gidan miji kuma tana wannan sana'a.
Amma kuma ita dai POS dai ba za a ce wai sana'a ba ce ta dindindin, saboda ni yanzu mace ce kuma zan yi aure. Yanzu ne ga tsakani ga Allah dai ba zan je ɗakin mijina to kuma in zo in kasance ina zama a POS ba, ai ba zai banni ba. Kawai dai ina yi saboda in taimaka ma iyayena kuma in taimaka ma ni ma kaina, saboda yanzu akwai abubuwan da na yanzu dole in ce ma ɗa namiji ya min ba, sai dai in yi da kaina. Tunda gaskiya bai kamata ba a ce ina matsayin mace a ce in ce namiji ya min abu ba, gaskiya bai kamata ba. Bayan dai POS ɗin nan gaskiya na samu abin da na san zan yi shi wanda zai amfani ni ko zuwa nan gaba. Kawai dai yanzu dai ina yi dai saboda dai zaman dai a gida bai kamata ba. Ina ɗiya mace, gaskiya bai kamata dai a ce dai ina zama a cikin gidanmu ba. Ya kamata a ce ina ɗanyi ina taimaka ma iyayena kuma nima ina taimaka ma kai.
Sannan kuma ta bayyana cewa duk da tarin rufin asiri da wannan sana'a take da shi, kuma tana da tarin ƙalubale.
Saboda ita POS gaskiya ba sana'an da za a ce zaka dawoma da ita ba ne dindindin. Inda namiji na son ki yana kishi, a gaskiya ba zai bar ki wai ki fito titi kina zama a POS ba. Gaskiya ba zai yi ba. Don guni zaka gaskiya wanda nake so wallahi sai da muka kai daga da shi akan ya bar ni in zauna a cikin POS, saboda yanayin matsalolin da suke faruwa. Kaga wani zubin zaka yi transfer ɗin kuɗi ko ka cika ko kuma a zo ka sa kuɗin bai kai ba. Mai da hankali akan sana'a, ga ɗinki, ga abubuwa da kala-kala, kitso, lalle. Gaskiya ya kamata a ce dai mata dai gaskiya su natsu su san abin da ya kamata. Su ina so ni ma na samu wata sana'a zan tafi da ita cikin ɗakin mijina, ba wai zama a POS ba, saboda ba zan dawwama a kai.
Mai sauraro, kada ya kashafa, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Karwa al'umma labari don bal a ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama.
To madalla. Idan shirin namu ya tsallaka kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Rigasa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Lurwani Kyaude, ta saurari ƙarar da wata mata ne ta kai, take ƙarar mijinta bayan da ya mata tsirara. Domin jan cikakken rahoton barin bi wakilin Aliyu Shehu Fatasku.
Matar auren mai suna Rahama Ibrahim ta shigar da ƙarar mijinta Kabiru Suleiman a gaban kotun shari'ar musulunci ne da ke zamanta a Rigasa a nan cikin garin Kaduna, tare kuma da roƙon kotu da ta warware auren nasu bisa cin zarafinta da mijin nata ya yi ta hanyar kware mata zani a tsakar gida. A cewar mai ƙarar, wacce ke zaune a layin Abuja Road a yankin Rigasa da ke nan cikin garin Kaduna, ta shaidawa kotu cewa daga fitowarta daga wanka ne mijin nata ya rufe ta da faɗa game da yaye mata zani a tsakar gida a idon jama'a, wanda bisa wannan dalilin ne sa take roƙon kotu da ta raba auren nasu, don ba za ta ci gaba da zama da mijin da baya mutunta ta a har kullum ba, face hantara da duka game da farfasa mata kayan ɗaki. Wanda a nashi ɓangaren wanda ake ƙarar Kabir Suleiman ya ƙi amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa, tare da bayyana wa kotu cewa sharri kawai take mai. Wanda daga ƙarshe bayan alƙalin kotun mai shari'a Malam Rilwani Kyaudai ya saurari duka ɓangarorin ne, ya umarci wacce take ƙarar da ta gabatar da shaidunta a zaman kotun na gaba, wanda za a yi a ranar 30 na wannan watan da muke ciki. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To an gaida ɗan mutanen Potiskum. Fatan ɗan mutanen Potiskum ba za ka yi nisa ba domin kawo mana rahoto akan mahimmancin lokaci, inda aka bayyana cewa dai lokaci dai yana da matuƙar mahimmanci ga rayuwar bil'adama. Idan lokaci ya riga ya wuce, ya tafi kenan, ba za ya ƙara dawowa ba. Aliyu Jamuji.
Lokaci dai wani abu ne mai daraja da tsada da a sotari ke kunshe da damammaki da nasarori musamman ga rayuwar ɗan adam, wanda ma duba da mahimmancin da lokacin ke da shi ne yasa iyaye da shugabanni da ma malaman addini ba sa gajiyawa wajen tunatarwa tare da zaburar da al'umma, musamman ma matasa, wajen ganin sun yi amfani da lokacin yadda ya dace. Wanda hakan ne ma ya sa shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin Mustapha Umar Ƙaraye, ƙwararre kuma mai fashin baƙi kan yadda za a kafa ƙanana da manyan sana'o'i, inda ya mana ƙarin haske dangane da bawa lokaci muhimmanci musamman a sana'a.
Abin da ya sa muka zancen lokaci, yawanci za ka ga cewa mutane ba sa la'akari da cewa lokaci yana da muhimmanci a kan rayuwarsu da kuma abin da suka tasa a gaba wanda suke so su yi. Misali, Allah cikin hukuncinsa ya raba mana lokaci daidai wa daida. Bai ce ya ba Dangote wanda shine mai kuɗin Afirka awa 25 ba saboda shine Dangote. Kai kuma don baka da ko kwabo ya baka awa 22 ko 23, awa 24 ya raba kowa. To ya danganta da yadda kai amfani da taka. So kiran da muke shine mutane su riƙa kula da lokaci kuma suna amfani da shi.
Kazalika Mustapha kuma ya ƙara kira ga matasa da su yi amfani da lokacinsu a daidai lokacin da ya dace.
Yawancin al'umma kuma sukan bari lokaci ya wuce sai ya ƙure sannan su fara wani tunani na daban, wanda kuma lokacin ya wuce ba zai dawo ba. Yawwa. Misali kamar karatu. Idan baka yi karatu ba a lokacin da ya kamata ka yi ya wuce, to lalle ne idan ka zo kake so ka yi karatun nan to ba zai yiwu ba. Tunda magana muke ta kafa sana'a, idan baka kafa sana'a a cikin lokacin da ya dace ba ka bari lokacin ya wuce, to ina tabbatar maka da cewa sana'an nan fa ko da za ta kafu sai ka sha wahala. Misali, kana ɗan shekara 20 kana so ka kafa sana'a, baka kafa ba sai lokaci ya wuce, sai da ka kai shekara 40, 50 sai ka ce za ka kafa wannan sana'a, zai yiwu? To ko da ya yiwu kuwa za ka sha wahala.
Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To da fatan matasa za mu yi amfani da damanmu kada lokaci ya zo ya wuce mana ya kasance muna da na sani. To wannan kenan. A nan kuwa wani matashi ne ya kashe amininsa akan wasu 'yan kuɗi 'yan ƙalilan bayan da ya kashe shi tare da sai da wasu sassa na jikinsa ga wani boka akan wasu 'yan kuɗaɗe ba su taka kara sun karya ba. Dududu naira 200,000 ne kai. Matashin wanda aka fi sani da Dewu, rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta yi nasarar carafken cafke shi ne bayan da ya kashe amininsa mai suna Adekunle Muyu. Inda wannan matashi dai ya kashe aminin nasa ne na kutta ba don komai ba, don ya kai wa wani boka da ya ce masa yana buƙata wasu sassan jikin bil'adama, inda suka yi akan naira 200,000, sannan kuma ya fara bashi naira 80,000 a matsayin kafin alƙalami. Nan ne fa abokin nasa mai suna Idewu ya hilaci aminin nasa inda ya kai sa wani gona ya kashe shi tare da hannantawa wannan boka sassan abin da yake da buƙata.
Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta ba da umarni a ci gaba da binciken wannan aboki nasa, inda ta baza komanta ga wannan fasto da ya ranta cikin nakari. Akan wannan batu shirin Kowane Tsuntsu ya jiyo ra'ayoyin wasu al'umma. Wai shin ko me yasa ake samun wasu aminai da irin wannan baƙin hali? Sai suka kaɗa baki muka ci.
Eh, sunana na farko shine irin a ce kaga cin amana, sannan kuma na biyu hassada. Abin da ga wani yan abokinka Allah ya ɗaukaka shi, misali yanzu abokinka Allah ya ɗaukaka shi, maimakon ka taya ka zo a taya shi murna a gaba ɗaya, a'a, sai ka bi ta baya ka je kana magana da wannan, ai wannan kaza kaza ya samu kuɗi me kaga duk wannan shi ke kawo irin hadda kai da halaka, haɗa baki aje a kashe wani, da shi za a haɗa baki aje a kashe.
Sunana Salisu Idris Waziri. Gaskiya abin da ke sa abokai su aikata irin wannan laifuka, mafi yawanci za ka ga halin su bai zama ɗaya. To shi wannan mai halin banzan ƙila zai riƙa neman kuɗin nan daga gurin mai halin kirki. To sometimes in dai zai hana shi, sannan kuma za a ga ƙila abokin na banza, ƙila sometimes za a ga kuma kowane matsalan shi, shi na kirkin na yana kare mai. To in ya zo bai mai ko guda ɗaya ba, to tun daga nan ne za a ga ƙila sun fara samun matsala har abin ya zo ya dagule gaskiya.
Don mu ana sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. Me sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka lafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Karwa al'umma labari don bal ajab kan sake himma.